Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Abu Hurairata ya ruwaito hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, abubuwa guda uku in an yi su da gaske to da gaske ne, idan ma an yi su da wasa to da gaske ne. Waɗannan abubuwa guda uku su ne da aure, da saki, da kome. Wannan hadisi Abu Dauda da Turmuzi da Ibn Majah suka rawaito shi. Imamul Hakim ya ce wannan hadisi ne ingantacce. Sheikh Albani a cikin Irwa'ul Ghalil ya ce hadisin kulasar hukunci a kansa shine hadisi ne hasanun. Wannan hadisi ya nuna mana ba a wasa da aure. Ko wasa kuke da mutum kace na baka ‘yata da aure, ya ce na karɓa, to fa aure ya riga ya ɗauri, sai dai a bada sadaki, don ba a wasa da bada aure. Hakanan ko wasa mutum yake da matarsa ya ce na sake ki, ta ce mai gida ka sake ni, ya ce a da wasa nake, to ta saku. Annabi ya ce ba a wasa da saki. Haka nan idan mutum ya saki matarsa sai ya ce na mai da ke, sai ta ce mai gida ka mai da ni, sai ya ce da wasa nake, to ba a wasa da kome, ta riga ta koma. Haka a wata ruwayan sai ya ƙara da kuma ‘yanci cewa idan mutum ya ce wa bawansa na ‘yanta ka, sai ce mai gida na gode, ce ai da wasa nake, da gangan nake, to ba a yin abubuwa guda uku da gangan. Ba a aure da gangan, ba a yin saki da gangan, ba kuma a yin kome da gangan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ba a yin wannan, ko ba a yin yanci da gangan. Don haka mu daina wasa da aure. Aure ba abun wasa bane. Mu daina yin saki mu ce wasa muke, ba a wasa da saki. Mu daina yin kome mu ce da wasa muke, ba a wasa da waɗannan abubuwa kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta su. Don mutane da yawa sukan yi tambaya, mutum ya ce malam wallahi muna wasa da matata, na ɗauko jagira na rubuta mata saki, ni da wasa nake. Sai mu ce ina, ai ba a wasa da saki. Ko mutum ya ce wallahi wani ne ya ga ‘yata ya ce kai amma yarinyar nan ina so, ka bani. Sai babanta waliyinta mai aurar da ita ya ce gashi nan in tana son ka na baka. Yarinya ke kina so? Ta yi dariya ta ce tana so. Ya ce na baka, to aure ya ɗauru. Ba a wasa da wannan. An ce Abdullahi dan Umar suna wasa da wani balarabe, sai ya ce masa in kana son ‘yata na baka. Sai balaraben ya ce na karɓa. Abdullahi dan Umar yake wasiya cewa in na mutu a neme shi a bashi wannan yarinyar, domin kada na je wa Allah da siffan munafiki wanda ya yi alkawari ya saba. Kun ga suna ɗaukan aure da mahimmanci. Da haka kada mutum ya yi aure da wasa. Ba a aure sai da soyayya, ba a soyayya sai da aure. Ba mu yadda da soyayyar da za a yi ta yin soyayya mai dogon zango babu aure ba, kuma ba mu yadda a yi aure babu soyayya ba. Saboda haka a daina wasa da aure, kuma a daina saki. In mutum zai saki ya bi matakai duka, sai komai ya ƙare, an tabbatar rabuwa ce tafi, sannan a rabu akan ka'idar da musulunci ya shimfiɗa. Sannan kuma haka nan harkar kome, shi ma mutum yana so ya maida matarsa, ya maida ita da gaske, babu wasa a cikin waɗannan abubuwa, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin wannan hadisi. Da haka za mu ɗauki darasi cewa mu daina wasa da addini, mu daina wasa da hukunce-hukuncen addini. Mu aure da saki da kome wasu hukunce-hukunce ne. Ka ce kana son mace za ka aure ta, akwai ƙa'idodi, akwai sharuɗa, akwai ladabi da aka shimfiɗa maka, waɗanda sai ka cika su sannan a baka mata. Haka ita ma matar akwai sharɗin da aka sharɗanta mata wanda sai ta cika shi za ta zama mata. To bai kamata a yi wasa da wannan ba. Haka nan saki da kuka gani, hukunce-hukunce gare shi da ƙa'idodi da dokoki da sharuɗa da ya kamata a kiyaye kafin a yi shi, wanda insha Allahu daki-daki, dalla-dalla za mu bayanin waɗannan ta waɗannan nasihohi da muke gabatarwa na minti 5 daga cibiyar Almawaddatu war Rahama da Tadribil Muqbilina ala Zawaj, Love and Mercy School for Marriage Counseling. Muna fata Allah ya ba mu ikon gyara rayuwarmu ta aure, ya kuma ba da zaman lafiya tsakanin ma'aurata da fahimtar juna da soyayya da tausayi da kuma dogon zango na aure har zuwa ƙarshen rayuwa cikin fahimtar juna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.